A taƙaice dai Matawalle bai kulla ma Zamfara komi ba. Bai kulla ma Zamfara komi ba har yayi gwamna ne ya gama, banda azaba ta mutanen Zamfara ba abin da sun ka shana shi. Lokacin da Matawalle ya hau, lokacin abun ya taɓarɓare, abun ya lalace, abun ya tsine. Yau a kashe waɗancan, gobe waccan local government an kai, jibi waccan local government an kai. Sunana Aliyu Alhaji Muntari Zurmi. Jihar Zamfara dai yanzu gaskiya gaskiya a jihar Zamfara akwai sauƙi gare mu. Mu a Zurmi ta a Zamfara ta gabas. Don muna ganin sauƙi, don rabonmu da mu jima an ɗauki wasu ko an kama wasu, gaskiya an ɗan jima. Sai dai a wancan yankin can sun kahe ɗami, domin ko a jiya a Bukkuyum sun ɗauki wasu mutane, sun kama wasu mutane da yawa. Ba mu san adadin su ba, sai dai mutum ya ƙiyasta kawai ya faɗi. Kuma a sha'anin tsaro a jihar Zamfara gaba ɗaya, gaskiya akwai sauƙi a jihar Zamfara.
To ne kuke ganin kamar ya kawo sauƙin?
Sai dai wancan
Matakai ne hukumomi suke ɗauka ko kuma 'yan bindigar ne suka karkata aikin su zuwa wasu yankuna?
Ita gwamnati tana ɗaukan matakai saboda tana sa masu tsaro da masu tsaron gari, 'yan bijilanti da askarawa suna kewayawa. Wannan shi ne ka kawo mana sauƙi ga abubuwan. Saboda sauƙin da aka samu, shi gwamnan mu na jihar Zamfara Dauda Lawal gaskiya yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske akan sha'anin tsaro a jihar Zamfara.
To yanzu in kuka kwatanta aikin da yake yi da gwamnatocin da suka gabace shi, musamman Shehi da kuma gwamnan Matawalle, me za ka kwatanta shi nashi ƙoƙarin da kuma ƙoƙarin su waɗancan da suka gabace shi?
A jihar Zamfara tun 1998 zuwa yanzu an yi gwamna kusan huɗu, shi annabi. Gaskiya lokacin Yarima ba a ga waɗannan abubuwan ba, ba su zo ba. Dallatu tsohon gwamna shi ma waɗannan abubuwan ba su shigo ba sosai, sa abun gan kama dabbobin jama'a da sauransu. Daga nan kidnapping ya ci gaba, sannan sai an kai wani gwamna shi kuma Shehi. To Shehi alhamdulillahi gwalgwado an kwatanta da yanayin tsaron shi. Don yanayin tsaron shi gaskiya akwai sauƙi, akwai sauƙi ƙwarai da gaske. Sai dai jehi jehi aka yi hakawa gwamna Matawalle. Matawalle lokacin da Matawalle a lokacin abun ya taɓarɓare, abun ya lalace, abun ya tsine. Yau a kashe waɗancan, gobe waccan local government an kai, jibi waccan local government an kai. A taƙaice dai Matawalle bai kulla ma Zamfara komi ba. Bai kulla ma Zamfara komi ba har yayi gwamna ne ya gama, banda azaba ta mutanen Zamfara ba abin da sun ka shana shi.
To shi gwamna Dauda yanzu da kuke ganin kamar yana ƙoƙari, menene yayi wanda ke nuna yana ƙoƙari akan wannan sha'anin na tsaro?
Lokacin nan duk ba a gabatar da ainihin wasu matakai ba. Duk waɗancan gwamnoni ba su gabatar da wasu matakai ba na a ga sha'anin tsaro ya yi sauƙi, sai lokacin Dauda. Lokacin ne ya kafa 'yan askarawa ta kowace lokal gama, an ka ba su training, an ka ba su kayan aiki, sun ka ci gaba da tsare garuruwa a kowace lokal government da wasu yankuna waɗanda abun ya kamari. Ta nan ne Dauda ya yi nasara ga harkokin tsaro.
To yanzu a kasancewar ana samun sauƙi kuma gashi zaɓe ya ƙara karatuwa, menene fatan ku a matsayin ku na mazauna yankin Zamfara?
To, fatan dai da muka yi lokacin da zaɓe zai zo, Ubangiji Allah ya ƙara kawo mana sauƙi ga waɗannan abubuwa da muke gani. Domin wancan lokaci mun san lokacin Dauda akwai ba tsaron sosai. Lokacin da ya hau yana sabo ɗin nan. Ba tsaron sosai 2003. So an ka kai wurin zaɓe, an ka zo ranar zaɓe, an ka ba a bari an ka yi zaɓe ba a kowace gunduma, a kowane ward. Sai dai a haɗa a taho inda ba aka tsaron yake da sauƙi ga wani yanki, a ce waɗancan na wancan mazaɓa su taho mazaɓar da tsaro take inda sojoji suke. Kamar mu irin nan Zurmi, misali Zurmi local government, an tattaro inda adda sauƙi ne irin dauran birnin Tsaba, sai a kawo su headquarters su tawar da irin dauran inda tsaro yake. Na aka game dukan ward ɗin na durun wannan na a yi zaɓe. Irin nan Zurmi, irin Kwashaba, irin Mashema, duka nan an ka haɗe su cikin headquarters tsaro inda sojoji suke. Na ake kewaye da su. Kowace mazaɓa ta zo ta suna jiha ƙuri'ar su, ga sojoji kewaye da su. Wannan shi ne mun ka samu sauƙin da an kai an ka samu har an kai wannan zaɓe na 2003.
To yanzu a magana ta cin kasuwanni, wanda a baya mun sa akwai kasuwannin da aka rufe a yankuna daban-daban na Zamfara, wanda rikicin 'yan bindiga ya hana.
A yanzu kana nufin kasuwanni sun buɗe, mutane sun koma harkokinsu kamar yadda aka saba?
Ga yanzu babu kasuwar da ba ta ci, babu kasuwar da ba ta ci a jihar Zamfara. Da kara inda ake ainihin matsalar matsalar take, inda hillani suke zuwa da dabbobinsu da abubuwan, tun da mu yanzu na yanzu kaga saboda sauƙin da an ka samu, hillani suna shigowa gari su kawo nono kuma su cika soyayyen irin dauran irin Gurbin Bori da aka gare mu nan kusa. Gurbin Bori tana muna makwabta da Niger. To kaga duk da waɗannan mutane ta nan suka samu mahauka. To duk da haka nan dai saboda sauƙin da aka samu, irin kaso Gurbin Bore an buɗe ta ana ci lahiya lau. Yanzu haka ga masu mota nan ina gani ina nan bisa titi suna cin kasuwa, suna zuwa da motocinsu da sauransu. Kuma irin dauran da aka rufe sama da shekara ma guda, dauran an buɗe ta tana ci lahiya lau. Irin Birnin Magaji, irin ita Birnin Tsaba, dukkan soyan mu nan gaba ɗaya suna ci kuma lahiya lau, kuma zanne muke lahiya.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.